Na farko, gwamnati ta rage buƙatarta, ta rage son zuciyarta, ta ɗauka cewa duk kwamishinan da aka kawo wanda zai taimake ta akan zaman lafiya shine kwamishina da yafi kowanne inganci. Su cire buƙatar su, in ya so su mallaki kwamishina sai su ce wane ya dame mu a adawa, a je a kama shi, wane ya dame mu a adawa, a je a kama shi, a je a kai wa alƙali wane, a je a kai wa alƙali wane. Duk abin da ba su samu ba kenan. Shi yasa suke ta wannan iya shegen nasu. Gwamnati mara manufa, gwamnatin da ba ta da kataɓus a cikin al'ummarta. Duk shugaban da ba zai tabbatar da gaskiya da adalci ba, sai dai ƙarya da farfaganda da sace kuɗin mutane kamar ɓeraye. Ina tabbatar maka cewa waɗannan mutane gwamnatin girmanta ya ƙare. A gwamnatin nan fa aka cire kuɗi biliyan 2 da miliyan 400. Abba ya ce wallahi bai san an cire ba. A gwamnatin nan aka je gidan ruwa aka cire biliyoyin kuɗi. Abba ya ce bai sani ba. A gwamnatin nan aka je aka saci shinkafa ta al'umma. Ya ce bai sani ba. A gwamnatin nan yanzu aka ɗebi biliyan 6 da miliyan 500. Muka rasa waye isa hannu wannan kuɗi ya fita, kuma a aljihun a akawun ɗin gwamnati ya fita. Gwamna ne ya sa hannu ko ogan ɓoye ne isa hannu, kamar inda ake zargi?
Waye ogan ɓoye kuma?
Kafi ni saninsa. To kaga sai kai amfani da hankalinka. Wannan gwamnatin har gwamnatin arziki ce a siyasa. Yanzu ga sun ɓako wata farofaganda ƙarya ta wofi. Sai su je su sa a turje wancan titi. Da an kawo kayan aiki bai fi sati 2 ba, an ɗan fara kaɗan sai a je a sake turje wancan titi. Sai a ɗebe wannan kayan aikin na wannan wajen sai a je a sake kai wancan. Watan yadda ka san showroom aka suka mai da wannan kwangilar tasu ta wofi.
Ya Showroom ana ƙoƙari kuna kukan cewar ba a zo an yi aikin da za a yanke kyalle a cikin wancan shekara 2 da kuke ta ƙalubalantar gwamnati, yanzu kuma ta yi yunƙuro da zumar yadda za ta ga ta share wa al'ummar jihar Kano hawayensu ta fuskar rashin hanyoyi. Amma kana cewa
Farofaganda ce. Yanzu hanyoyi da an yi waccan sai a je a tura waccan, sai a je a tura waccan. Yanzu hanyoyi wajen guda bakwai ba wacce aka gama.
Eh, amma ai ana yin aikin ko?
Ana nan, amma aikin baban giwa, aikin da ba mai quality ba. Ka san wani abu a yadda muke zargi, wannan kwaltar da ake ɓaɓewa ita ce ake zuwa a matse manta. Idan aka matse manta sai a komo da wannan kwaltar, sai a ɗan zuba wani burji da wata kwaltar banza da wani abin nan, sannan wannan man da aka matse sai a komo a sake. Yanzu idan Wani tsohuwar kwalta.
Tsohuwar kwaltar da aka sai da
To yanzu bari an baka misali, ka gaya min kwaltar da aka yi a Kano wacce take kyalli. Billahi azimu babu.
To ai hawa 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 ce ko?
Ga ta hanyar gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ana ta cewa kwalta ta yi kyau.
Kwalta menene abin da ake buƙata? Watan a sa kwalta mai kyau wacce za ka ga kamar ruwan sama ake idan ka taho. Ita ce kwalta. Amma wannan kwalta yadda za ka san ta da ake maiwa bakin kirin take, kuma gashi ta ringa bamsi. In kana tuƙin mota haka mota ka za ta ringa yi sama da ƙasa, sama da ƙasa. Aikin banza ne, aiki ne na ƙarya na buge irin na gwamnatin Kwankwasiyya.
To amma misali baka ga yadda gwamnan ya karɓi wani ƙwarai-ƙwaryen kasafi da majalisa ta amince masa ba na yadda za su ci gaba da gudanar da ayyukan da suka ɓaro a shekarun nan da muke ban kwana da ita misali?
Wanda ake ƙididdigar ma yanzu kuɗin da jihar Kano za ta kashe a wannan shekara ya kusa tiriliyan.
To ai ba mu sani ba. Ka san fitar da aiki da aiki daban ne.
Fitar da aiki.
A fitar da aiki, a fitar da kuɗin aiki, a yi aiki duk daban ne.
Me bambancin su?
Bambancin su. Yau idan aka ce za a fitar da kuɗi, misali za a fitar da miliyan 10 za a yi wannan hanya daga Rahama zuwa babban titi. To ya zama miliyan 10 ta tafi a wajen. Amma idan an ce za a kashe wajen tiriliyan, baka ga aikin biliyan 50 ba. Ina sauran kuɗin? Wannan shine muke wa mutane gwari-gwari su gane. Kuma muna so in sanarwa da mutane tun da dai na shigo jihar Kano. Watan akwai wani sirri a ɓoye tsakanin jagorori guda biyu. Na samu labari, labarin kuma da na saya da tsada.
Jagorori guda biyu.
Jagorori guda biyu.
Waɗanne jagorori?
Kuma wanda kake ganin ba sa shiri a junansu, kowa ina soka kowa, munafunci ne irin nasu na siyasa. Yanzu plan ɗin da ake ciki, Ana zargin idan Abba Gida Gida ya shigo APC, to dole za a aje mataimakinsa, za a ɗauko yaron ɗaya jagora a Kano ta Arewa zo iwa Abba mataimaki. Wannan abin live ne an yi shi, makircin da suke kullawa kenan waɗannan jagororin guda biyu. Ai dama na ce maka ɗan juma ne da ɗan juma.
Wai ai baka fito da abun ba, su jagororin a siyasa ɗaya suke, a jam'iyya ɗaya, ko kuma kowa yana jam'iyyarsa?
Ai ko ba a siyasa ɗaya ba ne, ko gwarin gwasare ne kai, idan aka ce maka jagororin Kano da ba sa ga maciji, ai ka san su wane ne, ba sai an ce maka wane ne ba, kuma da can gidansu ɗaya.
Wai dama akwai wannan maganar ta shigowar gwamnan da ku da a baya kuke cewar ba zai shigo ba kuma ba za ku karɓe shi.
Uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Jimana a tunaninsu ne, don haka tuni sun yi wukar gindi, za a yi a girman idan gwamna ya shigo a bashi takarar gwamna, sannan sai an aje mataimakinsa, sannan a ɗauko watan yaron ɗaya gwanin ɗaya jagora a bashi mataimakin gwamna.
Su ne suka zauna jagororin guda biyu suka shirya haka?
Su suka zauna suna nan suna tuntuɓar wannan, duk zancen banza ne da kaga suna ihu, magoya baya ne wasu ƙidahumai marasa basira suke ta ihu akan waɗannan jagororin guda biyu.
Sun yarda da hakan kenan tsakaninsu.
Babu na zaɓe a suna nan suna tantaunawa tukuna kuma gaskiya ne.
Eh, wai su jagororin nake nufi.
Su jagororin suna nan suna daɗa tantaunawa akan cewa to kaga wannan shine yake ba mu alamar cewa za a yi rigima, a kare jini biri jini a siyasa. Mu 'yan Barau ba mahalukin da zai nuna mana rashin mutunci duk girmansa ba mai mazan mayar masa da martani ba.
To fa.
Yanzu APC mun ce guda ɗaya ce, ba za mu yadda kura da shan bugu gari da ɓata gari ba. Su Barau aikin da suke da gudunmawar da suke yi yau duk duniyar Kano babu wanda take so in ba Barau ba. To yanzu suna nan suka ce idan sun ɗauko can deputy gwamna, shi Barau sai a bashi baki. A ce ya bari sai 2031 idan Abba ya gama, shi kuma ka ba su. Waɗannan mutanen da ba mutanen kirki ba a siyasa, har alƙawari gare su, duk tsufan su tsufan buri ne a siyasa. Billahi da kuma tsufan mikiya ne, ba sa fara ci, ba sa fasa doke 'ya'yan wasu don su ka 'ya'yansu don su rayu.
Kwamanda, makon da ya gabata fa ka ce.